Wankansa ya yi. Mutumin da yi wankan janaba a wannan janaba ba wata ba, sai bayan ya yi wanka sai kuma ya ga ragowar wani abu ya fito bayan yi wankan farko, wankansa ya yi, ba sai ya sake wanka ba. An gane ko? Ba sai ya sake wanka ba. A to nan to sallah, amma zai yi san wajen sai ya wanke, gaban sai sake alwala. An gane? Yawwa, zai da hukuncin kamar yi wanka da kuma ya fitsari. Malam, idan mutum ya karɓi kuɗi daga banki, ya kuɗi daga banki rance, sai suka ce a duk lokacin zai dinga biya lokaci bayan lokaci, zai dinga biya har ya gama biya. Kuma a cikin wannan daga banki rance sai suka ce duk lokaci bayan lokaci zai biya har ya gama biya. Kuma a cikin wannan lokacin da suka gaya mai, sun ƙara mai wasu kuɗin bayan wanda suka ranta mai. Dama haka ne, abin da kenan, interest kenan ko? Shi kuma kuɗin idan ya karɓa kasuwanci zai gyara. Malam, ya wannan al'amarin yake? Zai karɓa ko ba zai karɓa ba? Abin da bai kamata ya karɓa ba. Bai kamata ya karɓa ba. Saboda ya kamata ya nemi wata hanya da zai abin nan. Irin wannan kuɗi ba ke karɓa ba. An gane ko? Shi ne magana mafi inganci. Sai dai wasu ke ba da magana a yayin da ake samun matsala idan kuɗin gwamnati ne, idan kuɗin gwamnati ne, shi wannan kuɗin gwamnati, mutum farko zai nemi wata hanya kamar yadda aka ba CBN shawara kuma suka gyara, cewa abu wata hanya da ba riba ba. Shine kamar in yana buƙatar kaya, a sai masa wannan kaya akan kuɗi kaza. An gane ko? To wannan CBN an kai kuka akan wannan. Kuma abin da ya sa aka kai kuka akan wannan, saboda abin da hatta Ingila, wata rana a ƙasar Ingila wani abu ya faru, suna ba da irin wannan tallafi. To sai wasu mutanen, asalin su mutanen Pakistan ne, amma sun zama mutanen Ingila. To sai wani yake tambayar su, me yasa su ba sa karɓar irin wannan kuɗi? Sai ka ce, ai akwai riba a ciki, mu kuma addinin ya hana riba. Yace, to yaya addinin ku yake? Sai masa bayani, da kaya za ku ba mu kaza kaza kaza. Ya ce, a ta ya za a yi kuna biyan haraji, kuna kaza, kuna kaza, ba za ku ci moriyar ƙasa ba? Ku faɗi yadda kuke so. Su faɗi yadda suke so, kuma aka gyara kuma ake ba su. To shi ne aka ce, to ta ya za ana ba irin shi ne aka ba CBN. To shi ne CBN suka gyara suna irin wannan. To abin da yake irin wannan na farko, idan za a baka irin wannan sai a gyara, ɗaya kenan. Ina magana kuɗin ƙasa. Na biyu, wasu malamai suna cewa idan kuɗin ƙasa ne, ko da sun ƙi da su yi wannan tsarin, ku karɓa, saboda makirci da ake yi. An taɓa samun irin wannan a wani lokaci, aka fitar da wasu biliyoyin kuɗi za a ba wa kowace jiha irin wannan. Kuma kuɗin galibi in an ba kuɗin za ka ba da abin da 10% na wannan kuɗi. Da aka kawo garuruwan nan mutanenmu na arewacin Najeriya musamman, malamai suka ba da fatawar cewa a'a. To su kuma kuɗin na ƙasa ne. Aka sai aka ɗibi wannan kuɗin sai aka kai wa kudancin Najeriya, sai aka ba su wannan kuɗin aka sa. Bayan wani shekaru kuma aka nemi suka ce ai su ba kuɗi yanzu, ba su iya biya ba, kuma sai a ƙyale su. To ya za a yi musu? To kaga ma'ana kenan akwai nau'i na me? Na zalunci da makirci, kuma a halin kuɗin me? Ƙasa. Shi yasa wasu malamai suka ce in dai kuɗin ƙasa ne da ake bayarwa, ka karɓa. In dai kuɗin ƙasa ne, ka karɓa. Haka wasu ba da wannan, sun ba da wannan fatawa. Allah ya dace da mu. Amma an ba irin wannan ba, mutum wani lokacin ya nemi kuɗin banki, ya nemi dai hanyar da wannan, in dai ba lalura rayuwa ba, to tunda ad-darura tubihul mahzurat, in ba lalura rayuwa ba, gaskiya mutum ya nisanci kansa da irin wannan. Amma kuɗin ƙasa ne, gaskiya akwai magana malamai akan wannan. Yawa, yawa, gaskiya. To ga wani yake cewa tambaya da shi a karanta kowa a tashi.
Assalamu alaikum. Allah ya ƙara maka lafiya da tsawon rai mai amfani, ya ji kan mahaifanka. Malam, na ji wani malami ya yi hukunci akan janaba cewa za a iya yi mata alwala, a wanke wajen maniyin, sai mutum ya yi alwala ya yi sallah saboda larura. To malam, ni dai taimama na san arewa janaba haka ne. Har ya kawo hadisin Ammar bin Yasir lokacin da suka yi sallah yi musu limanci da janaba, sai suka gaya wa Annabi. To amma malamin bai shiga abin da Annabi ya ce ba. To don Allah malam a warware mun ya abin yake daga ɗalibin ka. To gashi lokaci ya ja. Da farko dai yadda ka faɗa shi ne, wa in kuntum junuban fatahharu, wa in kuntum marada aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti aw lamastum an-nisaa falam yajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. Kaga wa in kuntum junuban fatahharu. To idan mutum ba shi da ruwan da zai masa wanka, to ba zai yi abin nan ba. Saboda haka wannan abin da ya faɗa gaskiya ni ban san shi ba, kuma ban taɓa jin a hadisi da kuma malaman fiqh sun faɗi wannan ba, cewa alwala ba ta ɗauke mai janaba, taimama suke ɗauke janaba. Idan ruwa ba zai isa kai wanka ba, sai dai ka yi mai taimama. Wannan shine abin da yake a cikin ido a cikin hadisai, kuma zo a cikin dukkanin tafsirai da suke tafsirin wannan aya, kuma shine zo a cikin hadisan manzon Allah, kuma duk malaman fiqhu haka suke cewa. Saboda wannan magana da ya faɗa, ya faɗi littafi ɗaya na fiqhu da ya faɗi wannan hukuncin. In ya faɗa sai ya ƙarar da mu, amma ba wannan yadda ka faɗa shine ɗaya kenan. Na biyu kuma hadisin Ammar ibn Yasir ba haka yake ba. Hadisin Ammar ibn Yasir a sannan shi Ammar bai san hukuncin taimama ba, bai san hukuncin alwala tana ɗauke taimama ba. Abin da ya faru birgima ya yi, ƙiyasi ya yi. Kuma a inda hadisin yake da shi da Sayyidina Umar ne da aka yi tafiyar, kuma su bi janaba ta same su a wannan lokacin. Amma Ibn Yasir sai ya ga cewa ya san in ba ruwa ana yin taimama, to ya zai yi? Sai ya birgima kamar yadda jaki ke birgima.